DW ra'ayin malamai.
Ta jama'a, barkamu da warhaka, sannu mu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin. Sunana Ahmed Salisu. Yayin da shekarar 2027 ke ƙara karatu a fagen siyasar Najeriya ya fara ɗaukar ɗumi, inda tuni jam'iyyun ƙasar suka fara shiri na tunkarar kakar zaɓen da ke gabansu. To sai dai gabanin kaiwa ga fidda 'yan takara a jam'iyyun da ke sa ran shiga wannan zaɓe na 2027, 'yan adawa sun ce jam'iyyar APC na ƙoƙari wajen kassara su a wani mataki na share fage na cin zaɓe ba tare da hamayya ba. Shi me hakan yake nufi ga zaɓukan gama gari na 2027 a Najeriya ɗin, kuma wani tasiri wannan lamari zai yi ga siyasar ƙasar baki ɗaya? Waɗannan batutuwa su za mu yi ƙoƙarin lalubo amsoshinsu a cikin shirin na wannan makon, kuma domin tattauna kan waɗannan lamura na gayyato Jamaluddin Kabir, muƙaddashin shugaban matasa na jam'iyyar APC da ke mulki a Najeriya. Muna tare da Salihu Tanko Yakasai, ɗan jam'iyyar ADC mai adawa. Akwai Farfesa Khalifa Dikwa, wanda masani ne na harkokin siyasa a Najeriya. Sannan kuma muna tare da Barista Amina Umar Hussein, shugaban ƙungiyar alkalai mata ta duniya reshen jihar Kano, waɗanda ke fafutuka wajen ganin an dama da mata a harkoki na siyasa a tarayyar ta Najeriya. To bari fara da kai Jamaluddin Kabir, a shimfiɗar shirin kaji irin zarge-zargen da 'yan adawa suke muku dangane da takure su da ƙoƙari da suka ce ku masu mulki kuna yi na lalata harkar adawa ƙasar. Shin me za ka iya cewa dangane da haka?
Zargi ne wanda baya da tushe balle makama. Kuma wannan rigima ba tsakanin jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP ko ADC ake yin ta ba. Ana wannan rigima ne tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP a jam'iyyar su, wanda wani ɓangare na jam'iyyar PDP zai ɗauki wani ɓangare ya kai shi kotu. Sannan kuma mun ga yadda jam'iyyar ADC ita ma ta tsunduma cikin rigima da wannan matashi Nafi'u Bala da kuma su manyan jagorori da suke da su a ƙasa, amma wannan haɗa ne na cikin gida wanda ba hannun jam'iyyar mu ta APC.
Amma Jamaluddin Kabir, su waɗannan jam'iyyu sun ce jam'iyyar ku ta APC ita ce take rura wutar rikici a cikin waɗannan jam'iyyu, ba ma PDP kaɗai ko ADC ba. A baya bayan nan mun ga yadda jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ta Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta shiga rikicin cikin gida, wanda dole ma ya tilasta masa ya fice daga cikin wannan jam'iyya, kuma daga baya da suka haɗe kansu gaba ɗaya a jam'iyyar ADC da ke adawa, kun kunno wuta har ake zargin cewar ku ne ma kuke ingiza Nafi'u Bala. Me za ka ce dangane da haka?
Wato mai gida, duk wannan rumumuwa da ake yi duk zarge-zarge ne. Dama a duk lokacin da faɗa ya haɗa tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi ko babba da ƙarami, to dole ƙarami in ya ga alamun zai sha wahala ko zai sha kaye, sai ya nemi wani uzuri wanda zai kara a matsayin shine dalilin da yasa yake cikin halin da yake ciki.
Kai a ganin ka rashin ƙarfi ne na su waɗannan jam'iyyu ko kuma watakila rashin tagomashi da za su samu a zaɓen 2027 ɗin ne yasa suke zargin ku da wannan batu?
Rashin ƙarfi ne da rashin hujja, da kuma dukkan su idan ka dube su za ga sun samu dama a Najeriya na su gyara Najeriya, amma ba su yi ba.
Da yake Salihu Tanko Yakasai yana nan kuma ɗan jam'iyyar ADC ne da ke adawa, bar mu ji daga bakinsa. Salihu, kaji sun ce wato ba ku da ƙarfi ne na iya cin zaɓe ko kuma yin wani tasiri a fagen siyasar Najeriya, shi sa kuke zargin su da rura wuta a jam'iyyunku na adawa.
Duk na ji bayanan Jamaluddin, kuma a siyasa dai ta Najeriya gwargwadon iko babu abin da ake kulla na bayyane da na ɓoye da zan ce gaskiya ba da gwargwadon ilimi a kai. Ni abin da nake so in yi, zan ɗan ɗauke mu tarihi, kusan zan faɗi abu guda uku a gurguje. Na farko, mun ga irin siyasar da shi Bola Ahmed Tinubu da yana shugaban jihar Lagos, wato gwamnan Lagos a baya, yadda sai da kafin ya sauka sai da ya kashe duk wata jam'iyyar adawa, wanda kawo yanzu har yanzu shi kaɗai yake cin karensa ba babbaka a jihar Lagos.
Wani zai ce zargi kake yi domin jam'iyyun suna nan a raye a Lagos.
Shi yasa nake faɗan tarihi, saboda ya wuce zargi, tunda ai Lagos kowa ya gani jam'iyyar APC ce, ba wata jam'iyya da ake barin ta rayu ta rai.
Kafin mu ci gaba, a zaɓen da ya gabata mun ga irin tasirin da jam'iyyar adawa ta LP ta a Lagos. Dan takarar ta Peter Obi shine ya ci zaɓe na shugaban ƙasa, duk da cewa Tinubu ɗan APC ne.
To.
Wani Ahmad, baka kallon zaɓen shugaban kasa ne? Ƙuri'a nawa Labour ta samu a jihar Legas? Ai babu. Saboda haka magana da nake maka ta jihar Legas, ba ta matakin gwamna a jihar Legas, ba matakin shugaban kasa ba. Wannan tunda ita jam'iyyar Labour tana ɗan takarar shugaban kasa, kaga ai za ta iya samun kuru, ba laifi bane. Amma a jihar Legas ina structure Labour, ina structure PDP? Duk ya kashe ta. Matsala ta biyu shine, ko in ce tarihi na biyu shine, me yasa sai yanzu a zamanin Tinubu duk jam'iyyun adawa suka tsinci kansu a cikin wannan yanayi? Labour Party ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi, PDP ta tsinci kanta, kuma yanzu gashi daga kabo ADC har an zo an kawo wannan. Me yasa sai yanzu a zamanin sa? Me yasa ba mu gani ba a zamanin Buhari? Me yasa ba mu gani ba har Obasanjo da Yar'Adua da Goodluck duk da suka yi mulki sai a zamanin sa? Kaga yana da tarihi a Lagos, gashi yanzu ya kawo shi a matakin ƙasa. Sannan hujja ta uku, shi ma tarihi zan baka abin da ya faru, ba ya zargi ko jita-jita ba, shine amfani da Wike na G5 governors da ƙararraga shi ɗan jam'iyyar PDP ne, amma da shi da gwamnoni huɗu suka haɗa kai a zaɓen 2023, suka fito ƙararra suka nuna cewa ba sa jam'iyyar su, suna tare da jam'iyyar shugaban ƙasa. Har ganawa sun je sun yi da shi da sunansu na G5 governors wanda suna PDP, kuma suka yaƙi PDP din har ta kai ta kawo Wike, an bashi, an saka masa da kujera ta ministan Abuja wanda yake cin karansa babu babbaka. Sannan mu yanzu kamar mu a jam'iyyar ADC, ya za a ce mutum ɗaya tilo, shi Nafi'u Bala, shi karan kaɗai kaɗai, a ce wai shi ne zai shaƙe wuyar ADC? Ina sauran exco ɗin nasa?
A to, amma Salo, wani zai ce tunda shi ne shugaban jam'iyya kamar yadda ya yi kirari, idan ya fito ya magana da yawun jam'iyyar, ai wataƙila wani mukaddashin shugaban jam'iyya ko wani shugaban matasa ko wani mutum bai da wani tasiri na cewa komai.
Dukkansu sun sauka, dukkansu sun sauka. INEC ta je turan da aka yi NEC meeting na jam'iyyar ADC to da ta tabbatar da shugabancin David Mark, ya sauka. Ga bidiyo nan fa, yana wajen taron yana tattafa ana mika wa David Mark shugabanci, yana wajen fa. Na gaya maka, mu mun san ba da Nafi'u Bala muke faɗa ba, da shugaban ƙasa muke faɗa, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin diddigin wannan abin har a kai ƙarshe, saboda ba za ta yi ba a ce ba a dawa a demokaradiyya. Har gwara ma a ce kenan gwara mulkin soja ma da wannan kama karya da Tinubu yake muna a ƙasar nan.
To da Salu Tanko ya kasai, zan sake da gare ka Jamaluddin Kabir. Kaji maganganun da Salu Tanko ya kasai yayi, ya taɓo batun Lagos, ya taɓo batun Wike da kuma ƙara jaddada zargi kan tunzura Nafi'u Bala da kuke. Bari mu dubi batun Wike ga misali. A zaɓen da ya gabata mun ga irin rawar da shi Wike taka da gwamnoninsa guda biyar na jam'iyyar PDP, kuma a iya sani na ba wata yarjejeniya da ita APC da PDP ta a wancan lokacin na yin ƙawance, tunda ai sun fidda shugaban ma da yi musu takara a wannan zaɓe. Shin anya biri bai kama da mutum ba? Wataƙila Wike ko yake aiki don har kun saka masa ma da kujerar ministan Abuja, wadda kujera ce mai matuƙar tasiri a Najeriya?
To a gaskiya wannan zarge-zarge na Honorable Dawisu na ji shi, amma wannan zargi duk ba haka yake ba. Domin Wike kowa ya sani a zaɓen 2023 ya nemi zama shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya yi gwagwarmaya da shi da su Atiku, aka yi primary election, aka yi abin da bai masa daɗi ba a matsayin shi da ɗan jam'iyyar su ta PDP. Ya ba da duk ƙarfin da yake iya badawa ganin cewa ya ci primaries, amma Atiku ya kada shi. Bayan wannan su suka kasa sulhunta kansu da sa siyasa da wani ɓangare ya haƙura da ra'ayin shi domin biyan buƙatar su ga baki ɗaya, wanda shi Wike ɗin ya yi nema ko da mataimaki ne su kira shi su bashi. Da ƙarshe suka ɗauki tiket ɗin da suka ba Okowa. Daga ƙarshe shi kuma ya ja daga na ƙoƙarin sai ya yi frustrating nasu.
Saboda haka wannan dagar da ya ja, kaga ya fusata kenan, shi yasa ya zo ya muku aiki ya ƙasar tasa jam'iyyar kenan.
Ya fusata, shi ne nake gaya maka, duk waɗanda suke yi a tsakanin su ne, wannan ya rena wannan, wannan yana ganin cewa yana da ƙarfin da wane bai kamata ya rena shi ba.
Kaga Jamaluddin, idan wataƙila za mu fahimci juna, Wike fusata ya, ko kuma kuka yi amfani da wannan dama kuka jawo shi ya kashe jam'iyyarsa ya ba ku gudunmawa. To shikenan, to sauke mu ji Jamaluddin, bismillah.
So faɗan nasu daga nan ya samo asali. Daga ƙarshe shi Atiku mun gan shi ya yi zagaye na kamfen jihohi a Najeriya, amma jihar Rivers shi Wike yana ɗan PDP yana gwamna bai ba shi dama ya zo jihar shi ya nemi jama'a ba. Kaga suna nuna ma junansu ƙarfi. Mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Bisa ga ra'ayin shi na unity government, na a jawo kowa, kawai yadda muka gani lokacin da yake gwamnan Lagos, akwai mutane da dama 'yan arewa, 'yan kudu, inyamurai, 'yan South East, waɗanda duk ya jawo su ya ba su mukamai na kwamishinoni, ya yi unity government. Saboda yana son kowane ɗan Najeriya ya zama yana da abin da zai ci kuma zai tofa albarkacin bakinsa a cikin gwamnatinsa.
Na amince, Jamaluddin, cewar gwamnatoci ba wai a Najeriya ba ma a sauran ƙasashe sukan haɗa ƙarfi da ƙarfe da waɗansu jam'iyyu domin a yi mulki tare. Shin da kuka jawo Wike, akwai yarjejeniya da jam'iyyar ku ta yi da shi na kafa unity government?
Gaskiya babu shi, domin da akwai wata yarjejeniya da ka ganta a kafar yada labarai.
Idan har ba wata yarjejeniya, Jamaluddin, ni da kai mun amince babu ita, kenan kuna zabarin waɗanda fusatattu ne kuma suke da ƙarfi a jam'iyyar ku amfani da su wajen kassara jam'iyyar tasu, domin an ce da ɗan gari akan ci gari.
Wannan duk zargi ne da hasashe.
To amma Jamaluddin, ni da kai mun san Wike minista ne, kuma da Wiken nan kuke karyawa inda babu gaba, kamar yadda shi Salu Tanko ya kasa
yi. Duk wannan zargin na cewa ana karyawa. Mu fa 'yan Najeriya muke, kuma Najeriya akwai doka, akwai kotu. Duk wanda ya ji cewa ba a mashi daidai ba yana da hurumi a matsayin shi na ɗan Najeriya ya ɗauki shaidu da yake da shi na cewa ga abin da yake zargi ya kai ma kotu. Kotu ke da haƙƙi na ta dubi zargin nan ta yi mashi adalci.
Jamaluddin, to bari ka kama je ga Salu Tanko ya kasai. Salu, ka ji jawabansa, ya ce ƙoƙari ne na shugaban na yin gwamnatin haɗaka, duk da ya ce ba wani abu da suka yi a rubuce. Shin baka ganin cewar watakila shugaban nasu ƙoƙari yake wajen haɗe kan 'yan Najeriya waje guda?
Na ji shi, kuma ikon Allah sai gashi duk hujjojin da yake faɗa ma sai na kamar a gefe na yake, ni yake wa aiki. Don hujjojin da yake bayarwa ni karin kwarin gwiwa ne akan na hujjojin. Idan za a yi yarjejeniya da PDP, da Wike za a yi ko da shugabancin PDP na ƙasa? An shi ne abin tambaya mana kai kenan. Wike ne ya yi amfani da nan gida ya ci gida ya je ya mara Tinubu baya. Da ne ba a primary election a party. Shi Tinubu ba ya yi primary election da sun banje ba, ba ya yi primary election da su Amaechi ba, duk ba da Ahmed Lawan duk ba ya kada su ba, da ya kada su ba sun karɓa sun runguma ba. To idan me idan an kada Wike zai zama wani kamar wani an yi wani ridda ta siyasa? Shi waye da ba za a kada shi ba sai ce dole kuma sai yadda yake so za a yi? Wannan ba demokradiyya ba ce. Kenan kowa ya ga dama, ya ga duk wanda aka kada shi sai ya zo ya ce shi abin da ya ga dama zai yi, sai a karɓa. Haka ake siyasa? Ai kafin shi wasu sun faɗi, kuma kowa ya rungumi kaddara.
Kafin mu ɗora, Salu, da yake kayi maganar rungumar kaddara, mafi akasarin ku da kuke cikin jam'iyyar ADC a yau kusan za mu iya cewa kun fusata ne da abin da yake faruwa a cikin jam'iyyunku. Na san kai ɗan APC ne a baya kafin ka shigo jam'iyyar ADC. Akwai Sanata Kwankwaso daga NNPP, akwai mutane irin su Atiku Abubakar daga PDP, shi kansa Peter Obi tsallakowa ya daga LP. Shin wani zai ce me yasa ba ku haƙura kun rungumi kaddara kan rigingiman da ke faruwa a jam'iyyunku, kun daidaita kanku, kun tunkari kakar zaɓen ba, sai kun tsallake kun koma wasu jam'iyyun? Shin ba za mu ce watakila kasuwar buƙata ba ce?
Inda ya bar mana jam'iyyunmu bai shiga baya mana katsalan da ya hassasa su, kowa zai zamansa inda yake.
Jamaluddin ya ce ba laifinsu ba ne, rikicinku ne.
A'a, rikicinmu da suka sa hannu a ciki ba? Ai rikicinmu ne da suka sa hannunsa a ciki shine ya hassasa wannan. Na dan na ji kana ta maganar kotu, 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 kotun da yanzu nan maganar da ake yi, Wike ya gina musu gidaje, alkalai da Wike ya gina musu gidaje ɗari ɗari guda
Wannan zargi ne kake yi, Salu Tanko ya kasai. Wannan zargi ne kake yi.
A'a, ba zargi ba ne, abu ne a fili. Gwamnati ya je ya duba da kansa, na gani a labarai, ba zargi nake ba. Ya gina alkalai gidaje 48, ba zargi ba ne, a labarai gashi.
To amma dama ai gwamnati kan gina wa manyan jami'an gwamnati gidaje. Shin baka ganin irin wannan aiki ne dan shugaban kasa an zai tare sai an masa gyara, mataimakin shugaban kasa ma mun san an gina masa sabon gida, watakila manyan manyan alkalai musamman na kotun kolin an musu wannan a ce laifi ne, ko kuma watakila ku zargin wata toshiya ce ake ƙoƙarin basu domin su dankwafe ku?
Me yasa bai wa 'yan majalisar tarayya ba? Me yasa bai yi wa ministoci ba sai alkalai kadai? Ai dole da walakin goro ya miya, dole da alamun tambaya a kan wannan abubuwa.
Tun da ka taɓa batun shari'an nan, Salu Tanko ya sai muna tare da Amina Umar Hussein. Ai bari mu tunkare ta mu ji yanda wannan al'amarin yake ta ɓangaren shari'a. Barista Amina, kina tare da mu?
Na'am, ina tare da ku.
To kin ji zargin da Salu Tanko ya kasai na ƙoƙarin da ya ce hukumomi na amfani da alƙalai ko za su yi amfani da alƙalai, musamman ma dai baya bayan nan da shi Salu yake cewa an gina manya-manyan alƙalai gidaje. Shin a lissafi irin naki na wadda ta san harkokin shari'a, shin akwai rawa da wataƙila gwamnati mai ci take takawa ta hanyar amfani da alƙalai wajen dankwafe jam'iyyun adawa domin ita jam'iyya mai mulki ta samu nasara?
To gaskiya ni kam, tare da dukkanin girmamawa ga manyan baƙi, ban so a ce wannan tambayar aka yi min ba a matsayina na wadda take aiki a ma'aikatar shari'a, ko in ce lauya.
Kikan je kotu wataƙila yin harkoki na shari'a, kuma ko ba komai ai ke 'yar cikin gida ce.
Ko yanzu daga kotu nake.
To kin gani kowa To kin ga wani zai ce ke 'yar cikin gida ce, don haka kin san menene ke kare kaina a kotunan Najeriya.
Ko yanzu daga kotu
Mun san halin da Nasiru El-Rufai yake ciki tun da shari'a ake masa. Mun ga abin da ya faru da dan uwanki lauya, babban lauya Abubakar Malami SAN da makamantansu. Watakila idan zaki kalli kotunan, ki kalli siyasar Najeriya, shin wani irin karin haske zaki mana, musamman kamun ludayin alkalai wajen shari'un da suka danganci harkoki na siyasa?
To kamar da yadda dukanmu muka sani, ita Najeriya ƙasa ce wadda take ta dimokuraɗiyya, wadda ake tafiyar da ita bisa kundin tsarin mulki, wanda kundin tsarin mulkin nan ya fayyace aikin kowa, ya gaya wa kowa aikinsa ba tare da wani ya shiga haƙƙin wani ba, wanda muke cewa akwai full separation of power. Babban ɓangare shine ɓangaren zartarwa, su ne administrative, wanda suka haɗa shugaban ƙasa, mataimaki, gwamnoni da dai ministoci da sauransu. Shi kuma ɓangaren shari'a a tsarin mulki kamata ya zama yana cin gashin kansa ba tare da ya samu wata barazana ko tsokana ko katsalandan ko shishigi ko gyara nan ko yi nan ga kowane ɓangare ba.
Barista, tun da kin ce kowane ɓangare ai yana cin yancin gashin kansa, idan kika dubi ɓangare na shari'a, nan kika fi sani, nan kika fi kwari, shin idan watakila aka baki alkalami ake ce rubuta mana tsakanin 1 zuwa 10, yaya yanayin yancin cin gashin kai yake a ɓangaren shari'a a Najeriya mu ta yau, kamar maki nawa zaki ba da?
Zan so a ce na ba da maki 100%. To amma abin da ya sa ba zan ba da maki 100% ba shine akwai wani abu da muke cewa synergy. Wato wani ɓangaren ba zai iya aiki ba sai wani ɓangaren ya ba shi kan aiki. Sannan abu na biyu da mutane nake son su ƙara ganewa shine kotu ba ta iya manufacturing, wato ta ƙirƙiro shaida. Kuma kotu ba ta bincike da kanta, abin da aka kamo ma kotu shi za ta yi amfani da shi. Shi yasa mutane ko za ka yi ta gaya musu cewa kotu ba ta karkata, kotu ba ta son rai, ba za su yadda ba.
To bari Samina, bari zan sake dawowa gare ki domin mu ji matsayin ku iyaye mata a wannan tsari na siyasar Najeriya, musamman da muke tunkarar zaɓen 2027. Professor Khalifa Dikko, idan kana tare da mu, ka je da muhawarar tamu ta kaya har kawo wannan gaba. Shin me yasa ne a ƙasashe irin na nahiyar Afirka ake samun wannan sato kasa katsi tsakanin jam'iyyun adawa da kuma jam'iyya mai mulki? A baya bayan nan mun ga abin da ya faru a jamhuriyar Benin, mun ga abin da ya faru a Uganda wanda ya tilasta madugun adawar ma yin gudun hijira zuwa Amurka. Me yasa muke ganin irin waɗannan abubuwa a nahiyar mu ta Afirka?
Wato abin da yake faruwa asali, misali demokradiyyar da aka dawo 1999 da shugaba Obasanjo, da shi aka fara kassara. To yanzu haka an ci gaba da wannan abun domin a raunana siyasa ɗin nan ba na mutunci ba ne. Kuma wanda suka sa takarar a duba fa duka bori ɗaya suke wa bauta, bukatan arzikin kasan ne.
To Professor, idan na fahimce ka kenan, wannan abin da su 'yan siyasa suke yi buƙatar kansu ce, ba wai buƙatar al'ummar ƙasa ba, don haka shi sa kowa yake rigirgen ya ga ya samu mulki ya danne wanda ya fi ƙarfi.
Haka yake. Yanzu jagororin nan guda huɗu wanda suka taru a ADC ɗin nan, wanne ne baya son mulki? Dukkansu sun nemi mulki ɗin nan gaba su. To ta ina a ƙarshen sa mai yiwuwa ma ba za su sai akan mutum ɗaya ya zama ya tsaya takara ɗaya kuma ya masa vice president ba. Kullum dukkansu suna wa bori ɗin nan safi iri ɗaya ɗin nan, kansu ne suka sani yanzu din a ɓoye, amma ba za su faɗa ba.
To bari dakatar da kai a nan, Farfesa Dikwa. Salu Tanko ya kasai, Farfesa Dikwa ya ce buƙata ce ta ƙashin kai Ta sa kuke ta wannan kai komo ɗin, ba wai ku kaɗai 'yan adawa ba, hamma da waɗanda ludayin su yake kan ɗau?
Ai farfesa maganarsa akan turba take, gaskiya ya faɗa. Dukkansu dukka a wanda dai muka zo muka gani shugabannin nan da suke da wanda suka yi a baya da wanda suke nema a gaba, ai magana ta gaskiya dama duk kowa kansa yakewa. Kawai magana ce ta da babu gwamma ba daɗi, ko a cikin marasa bara gurbin da muke da wanne ne mai ɗan dama dama da za mu karɓa mu lallaba mu tafi. Mun ba wani ikon Allah ba. Shi za kullum ni nakan cewa matasa 'yan siyasa masu tasowa cewa wala Allah mu kalli siyasa daga 2031, wataƙila in Allah ya dube mu da idan rahama daga wannan karan tun waɗannan an shafe su. Amma ina tare da farfesa, wannan magana tasa gaskiya ce cewa kansu sukewa. Kawai dai hujjar dai shine tunda dai dole demokradiyya yake kuma ita za a yi, da babu wanda ba daɗi, mu dan duba mai dan dama dama a cikin su mu saka mu ci gaba da.
To madalla, to barin je ga barista Amina Umar Hussein. Kin ji yadda al'amarin yake, kuma tunda ku fafutuka kuke, musamman ma dai ta ɓangaren mata, kamar ana ku ɓangaren wace irin gudunmawa za ku bayar don tsaftace wannan harka, musamman gabanin zaɓen 2027 ɗin? Dakika 30 kaɗai kike da shi, barista Amina.
To muna ƙoƙari. Na farko dai muna nuka kukanmu na hawayen jini ga Ubangijin da ya halicce mu ya kawo mana sauyi. Sannan na biyu, muna kira ga 'yan siyasan nan da babu abin da suka sani sai son kansu, don girman Allah su duba mata da ƙananan yara. Yanda ake kashe mu, yanda ake sace 'ya'yanmu, yanda ake cin zarafinmu, babu tsaro, babu maganar likitoci, babu maganar hanya. A gidajenmu 'ya'yanmu sun zama su ne barazanarmu. Gidajen yara mazajenmu ne da 'ya'yanmu a ciki, an bar mata da ƙananan yara a gida. Wannan ma ba mu huta ba, ana bin 'ya'yanmu a yi musu fyaɗe, a ci mutuncinsu, a ci zarafinsu. In mun je kotunan, kotunan babu kayan aiki, babu gurin da za a aiki, babu wadatun alƙalai, ba a biya wa alƙalai buƙatar su, sai dai a kalli siyasa. Kamar yadda profesa ya faɗa, waɗannan mutanen kansa suke so. An ce dole sai mun yi dimokuraɗiyya, amma mu muna kuka da hawaye irin na jini bisa halin da muke ciki.
Da yake ku kuna gwagwarmaya, kamar wani irin ƙoƙari ku kuke yi wajen ganin an samu sauyi har ya kasance iyaye mata sun ji daɗi?
Da 'yan uwanmu mata cewar mu fito, tun da mazan nan a duk shekarun nan tun daga 1999 mazan nan ake ba wa dama. Kamar a jiha ta Kano ba a taɓa yin mace 'yan majalisa ba, a jiha ta Kano ba a taɓa yin mace gwamna ko deputy gwamna ba, a jiha ta Kano ba a taɓa yin mace sanata ko wani abu mai kama da haka, ko 'yan majalisar tarayya ko 'yan majalisar jiha ba. Shi yasa kullum muke mutuwa. Yanzu muna nan, Allah ya taimake mu sakamakon gwagwarmayar da muke yi. Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin sashen da yake kula da mata sun ba mu damar cewar yanzu a yi additional seat, a yi creating policy da iya mata za a ba wa dama mu tsaya. In Allah yadda za mu zo mu kawo canji. Muna kira ga 'yan uwanmu mata su fito su goya mana baya. Mazan nan sun kasa, sun ba mu kunya, mun tura mota sun Yoruba sun take mu, sun kashe mu, ba ma kura suka baɗa mana ba. Idan mace ta fito, mu goya wa 'yan uwanmu mata. In Allah yadda za mu kai ga tudun mun tsira, za mu ba wa mazan nan kunya insha Allah.
To muna godiya barista Amina Umar Hussein, muna godiya kuma ga Jamaluddin Kabir, makadashin shugaban matasa na jam'iyyar APC a Najeriya, da kuma Salu Tanko Yakasai, ɗan jam'iyyar ADC da ke adawa. Godiya ta musamman ga Farfesa Khalifa Dikko, wanda shi ma ya shigo zauren muka samu wannan tattaunawa. A madadinku da sauran abokan aiki, Ahmed Salisu ke ban kwana da mai sauraro daga nan Bon.